Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo wani magani mai matuƙar muhimmanci kuma mai matuƙar sauƙi wajen haɗawa. Wannan magani fa'idarsa tana da matuƙar yawa, to amma sauƙinsa ma yana da yawa. Ba kowane magani ba ne ba illa maganin macen da ba ta zaman aure. A taƙaice wannan matsalolin akan yi fama da su da yawa. Misali, akwai da yawa daga cikin mata waɗanda Allah ya jarrabe su da rashin juriya ko rashin haƙuri, sai ka ga mace ta yi aure biyar, bakwai, 10 da makamantan haka. Ka ga har ana ma lissafa mata ai aurenta kaza. Da yawan lokaci ita ma ba a son ranta ba, amma in har ta zauna da miji lokaci ƙanƙani za ta ji ya fita ranta ko ta kasa jurewa zama da shi sabida wasu dalilai, wanda hakan zai sa sai ka ga ba tare da lokaci mai tsayi ba auren ya mutu. Har ma sai ka ji ana lissafa mata idan wani ya zo neman aurenta, sai ka ji ana ai aurenta kaza ma. Hakan yakan sa ma wani ya ji tsoro. To idan Allah ya haɗa ta da namijin da ya ji cewa yana son zama da ita, lallai bai son ya rabu da ita, zai iya yin amfani da wannan maganin ba don ya cutar da ita ba. Magani ne ba sihiri ba. Abin da ake amfani da shi kaɗai shi ne ganyen yaɗiya. Yaɗiya dai irin tamu ta gargajiya wacce muke maganin sanyi da ita, kuma muke maganin ciwon suga da ita, kuma muke dafawa mu kwaɗa da ƙuli-ƙuli mu ci. Ma'ana in na ce mu, ina nufin ‘yan gargajiya, gargajiyar Hausawa. Simple, yanda ake haɗa maganin a sauƙaƙe shi ne, za ka nemo yaɗanta ba ganyenta ba. Kun san ita yaɗiya yaɗo take yi, idan da bishiya a kusa da ita ko wata ciyawa, takan nannaɗe jikin wannan bishiya ko ciyawa tai yaɗanta ta samanta. Idan babu komai a kusa da ita, takan yi yaɗo a ƙasa. To irin wannan wacce ta yi yaɗon a ƙasa ita ake buƙata, ba wacce ta hau kan wani abu ba, wacce bata hau kan komai ba. Sai mutum ya tugo ta, in ka tsinko yaɗon gwargwadon yanda ya kama, sai a zo a nannaɗe ta, a nannaɗa ta, a nannaɗa ta, a yi gammo da ita. In aka yi wannan gammon ba tare da ya bushe ba, sai a je a haƙa rami ƙofar ɗakin ita wannan mata wacce ba ta zaman aure. Sai a saka cikin ramin nan, a mayar da ƙasa a binne. Matuƙar wannan mata za ta riƙa tsallaka wannan yaɗiya yau da gobe, yau da gobe, in Allah ya so ya yarda za ta zamanto mai haƙuri da juriya a cikin zamanta na aure. Ba za ta taɓa so ta fita daga wannan gida ba. Amma maza a ji tsoron Allah, kar ka ga cewa ka riƙe ‘yar mutane.
Kuma kai amfani da wannan damar don ka cutar da ita, ko ka musguna mata, ko kai mata ha'inci. In kai haka, Allah yana nan yana kallon ka. Sakamakon kyakkyawa, Allah zai baka kyakkyawa. Sakamakon mummuna, shi ma mummuna ake samu. A ji tsoron Allah. Wannan magani ne, ba sihiri ba. A taƙaice, sai a gwada domin a tabbatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.